Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Kaidin Mace kashi na biyu. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Kaidin Mace kashi na farko mun tsaya ne a inda Wizard ya ritsa Amina, inda yake tambayanta shine Humanizer da ta yi saving duka nambobin shi da haka. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya tare da ni Asma'u yar mama. Tsabar bani da mutunci a idanki kuma duka numbers ɗina ba fa kai nake nufi ba. Na katse shi tare da tura kujerata mai taya baya, ina miƙewa tsaye kuma na yi wuf na matsa can nesa da shi. To da wa kike? To da wa kike? Kawai na yi saving ne, amma idan na kira ki haka kenan a rubuce ko? Yana magana yana miƙo min wayata. Dalilin da yasa ban ja baya ba kenan. Na miƙa hannu zan amsa, na ga ta fara ringing, Humanizer rubuce a bisa screen ɗin. Ya ce, "Ni ke kiran ki yanzu." Ya kashe, ya ɗauko wata wayar ya latsa nambar ta. Har a lokacin Humanizer 2 ya fito. Duka sai da ya dinga latsa lambobinsa, kuma haka suka riƙa nunawa, Humanizer 3, Humanizer 4. Duk inda na kai da abuna hankali na baya tare da ni. Sai kuma na ji wayarsa da ke cikin jakata na ringing. Na fito da ita, ina fito da ita ya fisge, ya kashe kiran da ake masa, ya ce min, "Wace mace kika taba gani na da ita da har kika kakaba min wannan sunan na tozarci?" To ai ba ƙarya na rubuta ba. Ya saki murmushi mai sauti da yasa na dube shi. Dama ba tun yau ba ina maki wani fassara nima wanda na san idan na zurfafa a bincike na zan yadda da zargin da nake yi a kanki. Me ka ɗauke ni? Bakin kira ni Humanizer ba? To ke ma za ki ji naki sunan nan gaba kaɗan. Yana gama magana ya fita daga ofis ɗin baki ɗaya. Daga wannan lokacin sai na ji ina ji na wata iri, ina jin ban kyauta ba, tunda tsakani ga Allah ban taɓa ganinsa da macen ba. To ina jin labarinsa ne gun 'yan ofis, an ce yana son mata sosai, kuma na ga ire-iren matan da suke zuwa gun shi neman shi duk ba masu mutunci ba ne. Me za mu yi tunani? Ni fa ban ji na yi regretting ba wallahi, kawai dai sunan ba shi da daɗi. Sannan idan muka haɗu akwai wani irin kallo da yake min wanda ba na so. Na dai girme shi na sani, kuma ya san irin tsare mutuncina da nake yi, to don haka shi ma ya kama kansa. Ban yi lalaci a baya ba, shi kuma bai isa ya canza min ra'ayina ba. To wai idan ma na kira shi Womanizer, ni ce farau? Ai kowa ma shaida ne, tunda abin da muke kallo a zahiri kenan. Kusan kwana 3 zuciyata babu daɗi haka kawai idan na ji muryarsa. Ko idan zan je ofis ɗinsa sai in ji ni tamkar munafuka, kuma wannan kallon ne dai na shakiyanci tsakanina da shi. Ina dauriya sosai domin ya kasance ogana a gurin aiki. To ya zan yi tunda shi ne oga? Ya yi tafiya ranar Alhamis, hakan ya yi min daɗi sosai, kawai ya takura wa rayuwata. Aiki fa babu kama hannun yaro, don kusan kullum wuni nake yi ofis, ga tafiye-tafiye na zuwa Abuja, Kano, wani lokacin ma har Port Harcourt nake zuwa in wakilce shi. Ashe kasuwancin gas yake yi, ya kuma ƙara zurfafa ni cikin al'amarinsa. Na lura baya ɓoye min komai na game da kasuwancinsa, duk wasu Turawa da yake hulɗa da su, suna na raɗam a bakinsu. San ban ɗauki wannan abu so special ba, tunda iya sani na abin da na karanta kenan. To me yasa zan ji wani abu game da sirrin kasuwancinsa da yake bani? A sharuɗan kasuwanci na san akwai irin wa'innan abubuwan ai. Mun shirya zuwa gida suna na ƙanwata Kubura da ta haihu. Duk wani abu da ake buƙata haka na yi mata su komai. Na ma yi abin da ba su yi tsammani ba. Tunda a gaskiya na ƙara samun ɗaukaka da kuma ƙarin wadata, alhamdulillah. Aisha na yi ma jinjira wanka da yamma likis. Ina zaune ina kallon yadda take ta murje ta da soso da sabulu. Ke yanzu ko sha'awar bebi baki yi? To me yasa zan yi sha'awa tunda bani da hanyar samu? Kamar ya kike nufi? Eh mana, ba da namiji ake haihuwar ba? Ko ko haka kawai za mu ga bebi? Allah ya kawo mana lokaci dai mu ɗauki bebin aminiya ta Amina. Dariya na kyalkyale da shi har ina kwalla. Dariya ma na baki ko? Ya Allah ka kaddara auren Aminan nan ba da daɗewa ba, kuma ta haifi 'ya'ya masu yawan gaske. Amin summa amin, in ji Kubura da Zahara da suke zaune suna tasu hirar. Allah anta Aisha, na ji daɗin addu'arki. Don kuwa da nake lebo haka na yi ta ma anta Aminan mu addu'a. Kuma wallahi ina ji a jikina insha Allah mun kusa ganin hakan. Ni ma wallahi na yi addu'a lokacin da zan haihu. Ai baki ɗayan mu abin da muke ta yi kenan. Abin ya dame mu antinmu. Ajiyar zuciya na yi ina kallon jinjirar, saboda ni kam komai bana ji na sanyin aure. A nawa tunanin wannan lokacin ya riga ya wuce.
Kuma na yi imani da Allah bai mance da ni ba. Ina zaune bisa kafet a falo na madaidaici da ya sha gyara, irin gyaran nan na English decoration simple. Na ji an taɓa min ƙofa, da yake Amira ƙanwata ta kira ni ta ce tana nan zuwa. Ban dami in ɗauki gyale ko hijabi ba, tunda ai ƙanwata ce. Abin mamaki, Wizard na gani a bakin ƙofar tawa tare da mijin Amira, yana riƙe da hannun ɗansa Ahmad. Amira na rungume da Amal ‘yarsu da ta yi bacci. Bakina a sake yake kuma ban ba su damar shiga ciki ba. Ido na saki ina kallon su ɗaya bayan ɗaya. Amira da ta matsu da riƙon Amal ta ce min, "Antinmu, wallahi na gaji, don Allah ki bari mu shiga." Na matsa ciki don su iso cikin. Miyan da zan haɗiye nake neman sa ko ta halin ƙaƙa, saboda bakin nawa ya bushe. Na maze na kulle gidan, ina ta ƙoƙarin kama kaina kada Wizard ya tozarta ni. Gani ina matsayin babbar yaya. Amira ta ishe ni da zancensa. Ita Jureid take ambaton sunansa, ni ko da Wizard na san shi. Ta ce min, "Antinmu, ashe Jureid ne ya saye kamfanin nan duka?" Yanzu yake gaya ma baban Ahmad. Dambun nama da cincin na kai musu, ga kuma Valentino mai sanyi na aza masu. Abin ya burge ni da Jureid bai min wani zance na sani na ba. Asali ma bamu zauna falon ba, muna can ɗaki ni da Amira, sai surutu take zuba mun. Ni ko hankali na na can falo kada a gaya ma Jureid labari na. Har suka tafi babu wani abu da ya nuna min, sai dai cincin din ne ya ce, "Antinmu, a taimaka a ƙaro min cincin ɗin nan, ya yi min daɗi sosai." Na kuwa saka masa a madaidaicin sosa na tangaran, na miƙa masa, yana murmushi yana kuma godiya duk a lokaci ɗaya. Washe gari mun yi meeting da mutan China, ya ƙwala min kira da ya ga ina rige-rigen barin conference room ɗin. Sai da na tabbatar da na kama kaina, na natsu kafin na juya daidai shi kuma ya iso gabana. "Mu je ofis ɗina, akwai case ɗin da za mu yi discussing ne." Na lura da sauran matan da ke gun idansu a kanmu, ban ji daɗin irin kallon da suke mana ba. Sun dai san ni matar aure ce, kuma sun san matsayina a ofis ɗin nan. Don haka kun ga bai dace su rinka yi min kallon da suke yi min ba. Na sha jinin jikina da na lura ba su da abin ce mani. Na wuce ofis ɗin Jureid. Yana zaune yana latsa laptop ɗinsa. Na isa na zauna bayan ya bani dama, ya rufe laptop ɗin ya dube ni. "Antinmu, cincin ɗin nan dai nake so, please." Na kasa tsaida ido na guri ɗaya. A gaskiya Jureid akwai kwarjini mai girma a tattare da shi. Yana harkokinsa na masu hannu da shuni. Ya tsinka min tunanina da ya ce, "Rowa za ki yi min, antinmu? Zan kawo maka ai. Ok to, dama ina son in ce miki ne zan shirya trip zuwa China da ke saboda." Ya yi shiru saboda wayarsa da ke ringing. "Umma," na ji ya faɗa. Ya yi shiru yana sauraron ta, har na ji na tuna da tawa umman mai haƙuri da son 'ya'yanta. Ba na manta irin kula da jana a jikinta da ta yi lokacin da tana raye. San ba ta korata don ina 'yar fari, kusan kuɗaɗenta ma ni ke ajiye mata su. Sannan duk inda customers ɗinta suke na sani. Lokacin baker ce, tana yin cake, donut, cincin, bread, samosa da dai sauransu. Har yanzu shagonta bai mutu ba. Jami kanwata ta ci gaba da wannan kasuwancin. Na yi renovating ɗinsa, na zuba kayan aiki sosai, san ba mu da son jiki gaskiya. Mahaifiyarmu Bayarabiya ce, abba na Bakatsine ne. Sosai umma ke neman kuɗi, duka ƙannena babbar su haka ba. Na sayi kaya na ba su, sun ci gaba da juya shi. A gaskiya mun samu tarbiyya mai kyau daga gurin mahaifiyarmu, Allah ya yi mata gafara. Ya gama magana da ummansa ne ya dawo da kallonsa gare ni ya ce, "Antinmu, za mu iya yin tafiyan?" "Bari in tambaya tukunna." Dariyar da ya saki ta keta kuma har da buga tebur ɗinsa ya sa dole na yi shiru. "Wa za ki tambaya?" Ya tambaye ni bayan ya gama dariyar rainin wayan da yake yi min. Na wayance na cije don kada ya yi zaton na haƙura da aƙidata na nima ta aure ce, na ce, "Mai gida na mana." Aiko dariyar da yake yi irin wannan mai nuna kana cikin nishaɗi ɗin ita ya ci gaba da yi. Na miƙe na bar masa ofis ɗinsa, har a lokacin bai daina ba. Da kaicinsa ya ishe ni, na je na yi shirin barin ofis, na wuto gida. Wajajen 7:30 na yi wanka, ina son in kwanta don har na saka rigar bacci yellow mai santsi. Na ji ana taɓa bell, na sha mamaki don babu wanda ya kira ni ya ce zai zo ko na bada izinin zuwa. Sai kuma na yi tunanin ko makociya ta ɗin nan ce maman Amal. Kwanan nan tana yi min shishigi, ina ƙyale ta ne kawai don dai kada in tozarta makota. Na leƙa ko zan ga mai knocking, amma babu kowa. Na juya aka sake taɓa bell ɗin. Sai kuma tunanin mai gadi ya faɗo min, na buɗe a hankali. Juraid ne tsaye yana kallona, na yi kasake ina kallonsa. "Ki buɗe min mana." "Me kake so?" "Ba za ki buɗe min ba, antinmu?" Na buɗe ya shiga ciki, sai dube-dube nake yi, ina fatan babu wanda ya gan shi. Kulle ƙofar ke da wuya na ji Juraid dab da ni. Gabana ya faɗi, ras ras kake ji.
Idanuwansa a lumshe suke, tsoro ya shige ni saboda yanayin da yake ciki irin na masu shaye-shaye ne. Antinmu, na ji ya kira ni, ban amsa ba saboda miyarsa ras take, ina dai son sanin me matsalarsa. Ni ne humanizer? Ya tambaye ni yana nuna kansa. O ni Aminatu. Ye kan Allah shi zai raba ni da wannan mutumin. Dafa ni da yayi shi yasa tunani na ya tsinke, ya jingina bayana a bangon da ke gurin, shi kuwa yana tsaye a gabana. Sai dai jikinmu baya shafan juna, amma fuskarsa daidai da tawa. Har a lokacin idanunsa a lumshe suke. Antinmu, kin san ni waye? Muryata cike da rawa na ce, a'a, ni ne Jurej Usman. Ke kin ce ni humanizer ne ko? Ka yi haƙuri. Ban san lokacin da na faɗa hakan ba, ashe haka nake da tsoro. Gabana sai bugu yake yi, na kasa tsaiwatar da komai. Na riga na gano baya cikin hayyacinsa, ni kuwa me yasa, me ya kai ni kiransa da humanizer? Ya ɗan buɗe idonsa kaɗan, I like you. Ya faɗa daga can ƙarƙashin maƙogaransa, a natse yake maganarsa. I like you very much, Amina. Amma ai kai ka san na haramta a gare ka saboda auren da ke kaina ko? Ƙarya kike yi, baki da aure. Ya faɗa kai tsaye, san babu shakka ko tsoron abin da ya faɗi. Zan aure ki, ni dai ina da aure, na gaya maka. Zan aure ki na ce, kin kira ni humanizer ko? To humanizer zai aure ki. Ya kauce daga gare ni zai fita daga gidan. Ban san me ya tuna ba, ya dawo, lokacin na riga na bar gurin. Ya washe bakinsa yana murmushi mai game da dariya ya ce, "Good night, darling wife." Kofar ya rufe, dama da an rufe yake shiga lock. Na zauna nan ina mai da numfashi. Washe gari duk yanda zan kauce ma haɗuwar mu na yi shi, kuma na ji daɗi da ba mu haɗu ba. Sai dai abin haushi ya ishe ni da kira. Da na ɗauka ya ce min yana son mu haɗu, akwai aikin da za mu yi. Na kira James, assistant ɗina, na tambaye shi suna tare, na ji hayaniya. Dalilin da yasa na saki raina kenan na je. Mun kai 11:30 na dare muna tare da baƙi. Duk na gaji sai cewa nake yi, amma mutumin nan ya share ni. Sai ƙirƙiro aiki yake yi wanda ya zama dole kuma a yi shi. Da yake bacci ɓarawo ne, ban san sanda na ɓangare a nan ba, ina bacci mai daɗin gaske. Can na ji ana taɓa min hanci na da kuma kumatuna. Na zabura na miƙe zaune, Jurej ne zaune gabana. Da sauri na kai hannuna bisa bakina, na masa kallon nan nawa na tsoro. Mu je in kai ki gida, ya faɗa tamkar yana bani oda. A'a, na faɗa tare da miƙewa tsaye, zan iya driving ai. Na kama hanyar fita. Kofar a rufe take, na yi tsaye ina kallon ƙofar, kuma ina ci gaba da murɗata. Zuciyata ce ta shiga fargaba sosai. Na tabbata wawuya. Me yasa bacci ya ɗauke ni? Ki bari in kai ki gida, na ce. Ya miƙe yana takowa zuwa inda nake tsaye. Ba shiri na zo barin gurin, aiko santsi ya ɗauke ni. Kafata ta murɗe na kusa faɗuwa ƙasa, amma Jurej ya tare ni da hannayensa. Tamkar wata ƙaramar yarinya ya ɗaga ni sama. Cikin sauri na ture shi, amma ya riƙe ni ya ce, dama zan taya ki ne, kafar ki ta samu matsala fa. Kafata da na murɗe kuwa na kasa ɗaga ta saboda zafi. Aiko can ya ɗauke ni tamkar jinjira. Ya buɗe ƙofar, kai tsaye motarsa ya kai ni G-Wagon baƙa wuli baki ɗayanta. Na yi shiru tun da dole tuƙa na zai yi. Maimakon ya bi hanyar gidana sai na ga ya bi wata hanyar daban. Ina za ka da ni? Na yi masa tambayar cike da razana. Tsoro na kike ji? No, ba haka ba ne. Zan kai ki a ja miki kafar ne. A cikin daren nan zai yi tsami idan ba a duba miki ba. Ban taɓa sanin ke matsoraciya ba ce sai yau wallahi. Mace mai miji ba ta da tsoro. To ko dan ni humanizer ne? Na ce, ni dai don Allah idan magana nan ta yi maka zafi ne to ka yi haƙuri. Bai sake magana ba sai da muka isa gidansa can ƙasan Digel 2. Ashe ma ba mu da nisa da juna. Na yi ta maza na fito daga motar don kada ya ɗauke ni, sai dai na kasa ɗaga ƙafata, ashe ba ƙaramin jin ciwo na yi ba. Tuni ido na ya cika da ƙwalla saboda azabar da nake ji a jikina. Ya zagayo ganin yanayin da nake ciki, bai jira komai ba ya ɗauke ni sai cikin gidan kuma ya wuce da ni can ciki. Sam gidan nan bai yi kama da gidan jan targaɗe ba, saboda gida ne har gida. Buɗe ƙofar da ya yi na ga babban mace na karatun Alƙur'ani mai girma. Ganin mu yasa ta rufe Alƙur'anin tana cike da al'ajabin ganin mu haka. Shi kuwa a gabanta ya ajiye ni ya ce, Umma, ciwo ta ji, don Allah duba mata ki gani. Ya miƙe ya shiga toilet ya ɗibo ruwan zafi da ƙaramin towel da ke rataye jikin bayin. Ya ɗauko man zafi duk ya kawo mata. Ta ci gaba da kallon ƙafata, ta ɗan sunkuyo tana addu'a tana tofawa a hankali. Habawa can da ta matsa, wallahi sai da na kai hannuna na riƙe nata ina cewa, don Allah tsaya tsaya. Ta ce, Jurej, riƙe ta mana, kai ma ka san ba za ta iya tsayawa ba. Kuka na saki baki ɗaya, na mamance inda nake, kuka fa wiwi. Sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Jurej ya riƙe ni da ƙarfi sosai, kuka nake ta yi cike da ɗaga muryata. Jurej ya ce, ki yi haƙuri Amina. Zafi, zafi, zafi wallahi.
Wayo Allah na, abin da kawai nake faɗi kenan. Kusan minti 6 ana abu ɗaya. Ƙarshe ta ɗibi man zafi ta shafe kafar baki ɗaya, tana kuma ce min sannu. Sai a lokacin na tura hannun Jurej daga jikina. Shi ko sai faman ce min sannu yake. Na ci gaba da ture shi daga jikina ina cewa, "Umma, na gode. Kin sha kuka, sannu," ta faɗa ta miƙe tsaye ta wuce toilet. Na ci gaba da kallon fuskata, jallabiya ce dama a jikina, na yi sa'a dama ina sanya leggings daga ciki. "Sannu kin ji?" ya faɗa min a hankali, yanayin fuskarsa na nuna tausaya min. "Ka daina taɓa ni, please." "Oh sorry, kin bani tausayi ne Amina. Ashe haka kike da raki." Umma ta ce, "Ɗauko min paracetamol ta sha sai ta kwanta." "A'a Umma, gida za ni ai." Ya miƙe ya je gaban durowa na mirror, ya buɗe ya ɗauko sachet ɗaya, ya ɗibo ruwa marar sanyi daga dispenser ya kawo min ya ce, "Za ki iya tashi ko in taimaka miki zuwa gadon Umma?" Na ga yanayin fuskarsa ba kyau. "Ni dai gidan mu zani," na yi magana tamkar 'yar ƙaramar yarinya. Ya ci gaba da kallon kafata yana kuma cewa, "Anshi ki sha maganin tukunna." Na yi yadda ya ce, wawa so ni da ya yi. Har hannunsa ya taɓo ƙirjina ne ya sa na yi lamo bisa ƙirjinsa. Ƙirjina kuwa kamar zai faɗo ƙasa saboda tsabar bugun da yake yi. A gaskiya har a ƙasar raina na ji wani abu wai shi current. To dama haka ake ji? Ajiye ni da ya yi bisa gadon ne ya sa na wayance na ƙi yarda in dube shi. Don fa yana nan zaune gefe na. Na ce, "Zan lulluɓe ne." Ya kuwa miƙe ya jawo bargon da ya aza shi bisa jikina cikin sauri na fuske bargon daga hannunsa. Ya dube ni fuskarsa cike da murmushin nan nasa mai jan ra'ayin mata. Hararsa nake yi, ina jin takaicinsa da ya yi min yawa, ya kuma yi min abin da ban taɓa tsammanin za a yi min shi ba. Na gano dai shi Jurai ya kamu da suna, ni ko wallahi ko kaɗan ban ji ɗigon sansa ba. Na yi digiri akan maza gurin yaudara. Don haka kwata-kwata ban jin komai a raina, na riga na yi nisa a rashin son namiji. San bana jin kira, so nawa ana yaudara ta in na faɗa soyayya kuma mursisi a tafi a barin da ciwon zuciya. Soyayya ba ta gabana, na riga da na binne shi kuma ba zan kuma yarda in buɗe shi ba, in ƙara samun damuwa. Ya yi tsaye ya ƙura min ido, ni kuwa na ja bargon na rufe har fuskata baki ɗaya. Sai Umma ta ce, "To zan rufe ƙofa ko?" Ya saki fara'a yana cewa, "Afuwan Umma, sai da safen mu kenan." Yana magana yana tafiya har ya fita. Sosai na yi bacci, da a ce Umma bata tada ni ba da na makara. Kafata kuma sam bata kumbura ba, duk da ina ɗingisawa a hankali akwai sauƙi gaskiya sosai. Na idar da sallah na ɗauki kayana. Umma da ta amsa min gaisuwa ta ce cike da kulawa, "Me sunanki ne yarinya?" A nauye na ce mata, "Sunana Amina." "Gurin aikin ku ɗaya ne?" "Eh, ni ce assistant ɗin Jurid a office." "Masha Allah. Amma ya ce min kina da aure ko?" Na sunkuyar da kaina ƙasa, rashin gaskiya ne ke son tona min asiri. Thomas kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin shin Amina za ta yi ƙarya ko za ta faɗa ma maman gaskiya.
Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.